ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna Laraba, 17 ga watan 12, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da 3 ga watan 6 2026 miladiya haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Insha Allah yau ina ɗauke da saƙonni guda uku. Na farko, akwai wata katobara da wani bawan Allah Batijjani ya tafka, wanda dole ya kamata za mu ja hankali kuma za mu yi bayani a taƙaice a kai. Sannan akwai takaddama tsakanin Al'anawi wanda ya kira kansa sharifi da kuma sauran 'yan uwansa wanda suke karyata sharifantakarsa. Akwai magana kan abin da ya shafi 'yan Hizba na Sokoto da Katsina, irin dambarwar da na ga tana faruwa tsakaninsu da 'yan TikTok. To insha Allah wannan abubuwa guda uku a taƙaice a dunkule ina son yi bayani akan su kafin komai. Na farko, shi wancan mai katobara wanda ya zauna gaban Sheikh Sharu Sali yake faɗan cewa lokacin da ya zauna gaban Sheikh Sharu Sale sai ya ji natsuwa tamkar ya zauna gaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne. Wanda shi wannan bawan Allah, tambayar farko da ya kamata ma a yi masa, ba wai shi ba, ba malaminsa ba, ba malamin malaminsa ba, ba daga malaminsa zuwa malamansa na zuwa malaman malaminsa na 50, a cikin su wane ne ya zauna gaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Dan dole ya kamata a yi masa wannan tambaya din. Sannan na farko, shi yake nuna da yawa daga cikin 'yan ɗariƙa har da malamansu da suke cewa su sun san Annabi ko masoya Annabi ne, sun wa Annabi sani na gaske, shi yake nuna cewa kwata-kwata ba su san Annabi ba. Da su da sanayyar Annabi ba su ma haɗa hanya ba. Amma abin da zai bawa mai sauraro mamaki, wanda ya wannan haukan ya faɗi wannan maganar, ya faɗa ne garin gaban Profeso Ibrahim Makari. Profeso Ibrahim Makari yana zaune aka faɗi wannan, kuma da aka faɗa a gabansa bai kwaɓi wanda ya faɗa ba. Haka da ya karɓi lasifika bai ma gyara ba, ya yi dariya. Kaga kaman shirin Makari yana nuna cewa ya yadda da katobara da haukan da wannan bawan Allah ya. To waɗannan duka waɗanda suke kan wannan bencin na ran da aka yi wannan maganar, gaba ɗayansu wallahi suna buƙatar su koma islamiyya ajin farko, ba wai a wai makaranta, a'a, islamiyya irin ta lungu, a koya musu sira da sani da tarihi, hakikanin tarihi na sanin waye Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, domin wallahi ba su san shi ba. Domin duk wanda ya san Annabi, babu yadda za a yi a yadda Annabi yake, ba sahabi ba fa, a ce wai in an zauna gaban wani mutum a wannan zamanin, duk imaninsa kuma kowaye shi, a kwatanta shi da tamkar zama gaban Annabi ne. Wannan ai ƙarshen cin fuska ne ga annabta, ƙarshen cin fuska ne ga Annabi sallama, dawo da Annabi ƙasa ne, rage masa kima da daraja ne ƙarshen lamba. Abu na gaba, babu yadda za a yi wani batijja ne na haƙiƙa ya yadda cewa zama gaban Sheikh Sharu Sale kamar tamkar an zauna ne a gaban Shehu Ibrahim Inyass ko a gaban Shehu Ahmadu Tijjani. Babu ɗan Tijjani da zai da wannan, ba zai da aka manta ba. Saboda me? Saboda suna ganin cewa a kalli Sheikh Sharu Sale a ce tamkar zama gabansa tamkar an zauna gaban Shehu Ibrahim ne. Sun san cewa a ganin su za su ce an ci fuskar Shehu Ibrahim, bai kai wannan matsayin ba shi Sheikh Sharu Sale. A lokacin da babu ɗan Tijjani da zai da a haɗa daraja da nutsuwa da ɗan Tijjaniya zai samu in a yadda yake jin Shehu Ibrahim a ransa, a ce zama gaban Sheikh Sharu Sale kamar zama gaban Shehu Ibrahim ne ko zama gaban Shehu Ahmadu Tijjani, ɗan Tijjaniya ba zai da wannan lissafin ba. To in ku ba zai da wannan lissafin ba ɗan Tijjaniya, ta yaya za ka yadda kai ba ma Shehu Ahmadu Tijjani ba, ba ma Shehu kai ko da gaban Shehu Aliyu Harazimi wanda ya yi Jawahirul Ma'ani, ɗan Tijjaniya ba zai yadda cewa darajar zama gaban Harazimi ɗaya take da darajar zama gaban Sheikh Sharu Sale ba, ko natsuwar ta zo iri ɗaya ne, ko irin haibar da Annabi ke da ita a kwatanta da ta Sheikh Sharu Sale ko da ta Sheikh Ibrahim Inyas ko da ta Sheikh Ahmadu Tijjani ko da ta Shehu Aliyu Harazimi? Babu ɗan Tijjaniya da zai da wannan. Amma abin mamaki, bujiman malaman Tijjaniya a gabansu an kwatanta haiba da irin natsuwa da ake samu da kwatankwacin tamkar, ko shakka babu wannan kwaɓa ce irin wata ba ta da misali. Kuma Lallai yana nuna, lallai yana da kyau mutane da suke ganin cewa da yawa daga cikin shehunan Tijjaniya suke fitowa suke nuna cewa sun san waye Annabi, kuma suna son Annabi, sun yadda su mutu akan Annabi, wannan ba gaskiya bane ba. Domin in har kana jin Annabi a ranka jin gaske, yadda sahabbai suka ji shi, yadda tabi'ai suke jin sa, yadda tabi'i tabi'ina da magabata na ƙwarai suke jin Annabi, haka babu yadda za a zo a kwatanta zama gaban Sheikh Sharu Sale da irin zama gaban Annabi. Wannan ko shakka babu kwaba ce ta ƙarshe, kwaba ce irin wata dole wannan mutumin ana buƙatar sa ya fito ya janye wannan magana. Bayan ya fito ya janye, Makari shi ma ya fito ya tuba, dan dole Professor Makari sai ya fito ya tuba. Me yasa zai tuba? Saboda an yi a gabansa ya yi dariya ma ya nuna kamar ba wani matsala bane ba. Dole Sheikh Makari, dole Professor Makari ya fito sai ya bayani filla filla yadda za a gane, yadda za a fahimci abin da yayi ba yadda yayi ba, wahami ya samu, ya samu matsala ne lokacin ya ruɗe shi ma. Saboda haka shi yasa bai samu dama yayi martani dangane da abin da wancan ya ba. Dan dole ya yadda da wannan, dole Professor Makari yadda wallahi ya ruɗe, yadda lokacin da aka faɗa ya samu ruɗin ƙwaƙwalwa, bai gane me ake nufi ba. In ko ya gane me ake nufi, ya gane me aka faɗa, to lallai Makari shi ma bai san girman Annabi ba. Ko da ya fito ya yi rantsuwa, ko da ya dafa Qur'ani guda 12 a jere, babu wanda zai da cewa Makari ya san girman Annabi, ya san waye Annabi, domin abin akwai abin mamaki a ciki. Sannan abu na gaba, yau an wayi gari su 'yan Tijjaniya din tsakaninsu da juna suna musu akan wani da ake ce masa Sharu Al'anawi. Suna maganar akan cewa wai Sharu Al'anawi ya san girman, wai sharifi ne ko kuma a wai jikan Annabi ne ko ba jikan Annabi ba. Abin da yasa na dawo da wannan maganar yanzu, ni ma na shiga ciki. Wani zai ce, to me ya shafe ni? Wallahi ya shafe ni. Abin da yasa na ce ya shafe ni, Sharu Al'anawin nan na taɓa fitowa na gaya wa duniya na ce ba sharifin boge ne, ba yi da alaƙa da gidan annabta. Waɗannan Tijjana wanda a yanzu suka fito yanzu suke cewa shi ba sharifi ba ne, dalili kurin saboda ya taɓa Shehu Ibrahim ko saboda ya taɓa Shehu Ahmadu Tijjani, shi sa yanzu suka fito suka ƙwace mai shariftaka. To ƙarya ne. Ai kamar yadda a baya na fita na ce ba sharifi ba ne, kuka fito kuka kare, haddasa Mai Ɓarota. Mai Ɓarota kowa ya sani, waɗanda suka sani sun sani, Mai Ɓarota yana cikin abokai na Tijjaniya. Saboda haka Mai Ɓarota sai da muka samu matsala da shi saboda na ce Alanawi ba sharifi ba ne, saboda na ce ƙarya ne. Domin hanyar da ake bi mutum ya zama sharifi according to Tijjaniya calculation, ni kana na cika wannan sharaɗin. In dai har Sharu Al'anawi a wancan lokacin kuka kare shi a sharifan takarsa, wallahi ni ma a yanzu ɗinnan da nake magana, ni ma sharifi ne, ni ma sharu ne. Dole ne duk wanda yake da lambar waya ta a gaba ya rubuta sharu, dan in dai baka rubuta sharu ba, wallahi za mu samu matsala da kai. Domin me? Dama abin da yasa aka ba Al'anawi sharifi, na farko kuɗi yake rabawa 'yan dubu dubu, ko ni ma ina rabawa. To kuma sai menene? Kuma ya tara mutane a gabansa. Ni in na tara mutane ma ko karatu nake koya musu, shi kuwa labari yake ba su. Amma a haka aka naɗa shi ya zama sharifi. Na zo na ce ƙarya ce, suka ce 'yan Tijjaniya suka taron mun da sauransu, har da su Abul Fatahi a Tijjani suka tashi suka je gidansa, yana da dinga liƙa 'yan dubu dubu, sun taggo shi kafar su akan wata tabarma ta bogi, wata dadduma, ana waƙa ana liƙa kuɗi. Suka je suka bashi kariya bayan na ce ƙarya ne, ba sharifi ba ne. Suka yi uwa suka yi makarbiya. Yau kuma sai a zo a ce sai yau kuma saboda ya taɓa Shehu Ibrahim ko ya taɓa Shehu Ahmadu Tijjani, sai a zo a ƙwace masa sharifantaka. Wallahi ƙarya ne, yana nan daren, ba wanda ya sai ƙwace mar. Kuma ko in ba tare baiwa, ta yaya za a yi a naɗa mutum sharifi daga Kano, daga Bauchi a sauke shi? Ai kun yi rashin kunya. Adadin sharifai da suke Kano sun fi na Bauchi yawa, adadin waliyan Kano sun fi na Bauchi yawa, shehunan da ke tare a Kano sun fi na Bauchi yawa. Ta yaya iyayen gidanku za su yi naɗi ku kwance? Saboda haka koda ya taɓa Shehu Ibrahim, koda ya taɓa Shehu Ahmadu Tijjani, Al'anawi yana nan daram a sharifinsa, ba wanda ya sai sauke shi, domin mun ce dama ba sharifi bane, kuka ce sharu ne. Saboda haka sharifi ne a kodanta lissafin ku. Haka ni ma a kodanta wannan lissafin, ni ma sharifi ne ni ma, tunda kai ma haka ne. To ga wani shi ma ya shiga cikin layin. Saboda haka ni ma sharu ne. Kun ga Al'anawi sharifi a ɓangaren Tijjaniya, dama kuna da sharifai da yawa. To ni ma ɓangaren Izala sun samu sharifi guda ɗaya, in kuma akwai da yawa, to ni ma a cika da sunana. An gane ai. Saboda haka dole mu fito mu faɗa muku, dama tun da mun ce ƙarya ne, kuka ce gaskiya ne. Kuma bara ma an ƙara wa Al'anawi data akan maganar da ya faɗa. Dama ya fito ne ya ce Shehu Ahmadu Tijjani ko Shehu Ibrahim Inyasi, cikinsu ya ce ɗayan ba khatimul auliya ba ne, ba shi ne cikamakin waliyai ba wanda daga shi an rufe ƙofa.
Kuka fito kuka ce ƙarya ne. To bayan wannan ma kuma muna da magabaci cikin manyan bujuman malaman ɗariƙa wanda ya tabbatar mana kuma ba wani duk cikin waɗannan guda biyu, da Shehu Ahmadu Tijjani da Shehu Ibrahim Inyass, babu Amirul Auliya a cikinsu kuma babu. Domin me? Domin muna da magabaci. Magabacinmu ko in ce ni ina da magabaci. Magabaci na shine a Sheikh Nasiru Kabara, Allah ya ji kansa da gafara. Yana da littafi Diwanin Haqa'iqil Islamiyya, wanda a ciki akwai waƙe wanda ya shi na zube, wanda a wannan waƙen ya faɗa mu an koya mana, mun haddace, mun iya karantawa in mun buɗe littafin, kuma sannan mun haddace tun muna ƙananan yara. Sheikh Nasiru Kabara a cikin abin da ya kawo a wannan littafin ya ce shi Shehu Abdulkadiri Amirul Auliya yake tuntuni, ba yanzu ba, tun kafin a san maganar su Shehu Ahmadu Tijjani, Shehu Ibrahim Inyass. Saboda haka Al'anawi, yanzu na ƙara maka data bayan wanda ka ce ba khatimul auliya bane, sannan kuma ba amirul auliya bane. Wannan kana da magabaci, in ji Sheikh Nasiru Kabara, Allah ya ji kansa. Saboda haka shi ya faɗi wannan. Saboda haka mu abin da muke so mu gaya muku, hanyoyin da ake bi a samu walittaka a ɗariƙa ko a samu sharifantaka, ma'ana mutum a ce masa jikan annabi ne, wallahi duk mu mun cika wa'innan sharaɗan. Amma mu me yasa ba kwa bamu? To ko tunda ba kwa bamu, mu ma za mu koma ba kanmu. Dan ni daga yau kowa ya sani, ku ji da kanku. Na farko, Sharu Al'anawi haka kurin dan ya taɓa Shehu Ahmadu Tijjani ko dan ya taɓa Shehu Ibrahim, ba wanda ya sai ya ƙwace mai sharifantaka. Sharifantakarsa tana nan, tunda dama na ce ta bogi ce, kuka ce ta gaske ce. Haka ni ma yanzu ni ma dole na shiga, dole a sa ni cikin sharifai. Wallahi ni ma na shiga. Ko aka canja ba, ko mutum ya yadda ko kare da duk wanda ke da lambar waya ta, dan izala ne kai ko dan ɗariƙa, a gaba ka rubuta sharu, ni ne nan na faɗa maka. Domin me? Hanyoyin da ake biya ɗariƙa a zama sharu, mutum ya zama sharifi, ni ma na cika wa'innan sharaɗan. Kuma tuntuni ma, ba tun yanzu ba, sama da kusan shekara 20 da ta wuce, wallahi ni ma a cikin Tijjaniya ni ma an taɓa naɗa ni sharu. Wanda ya sani ya sani, ina da shaidu. In ana neman shaidu, zan dawo kan mumbari na in ba da shaidun da su shaida ne akan ni ma sharu ne tun a da. A yo, wa yake a sa shi cikin gidan annabta? Yo, kuma kuka so ku shiga gidan annabta, bare mu waɗanda muke yin ahlus sunna. Saboda haka dai abubuwa ne guda uku akan maganar Al'anawi da na ce ba sharu bane, kuka ce sharu ne, ƙarya kuke. Sharifi yana nan akan, wallahi yana nan, tunda kun kare a wancan lokacin, kuka taru kuka ce sharifi ne. Sannan ba a naɗa mutum sharifi daga Kano, daga Bauchi a sauke shi, ba wanda ya isa. Wallahi ba ku isa ba. Sannan abu na gaba, ni kaina ni ma hanyar da Al'anawi ya bi ya zama sharifi a wancan lokacin na ƙaryata, kuka ce ita ce garanti ce, to ni ma na cika wannan sharaɗin, ni ma sharifi ne daga yau. Wannan shine saƙon. Saboda haka kuma Al'anawi, ka je ka ci gaba da bure ɗanka, ka ci gaba da shagalinka. Ma ƙara ganin wanda a cikin Tijjaniya zai fito ya ce maka ba sharifi bane kai dan ka taɓa shewa wata Tijjani ko dan ka taɓa Shehu Ibrahim. Ƙarya mutum yake yi. Kana nan daram a sharifantakarka irin taku, kuma ni ma ina nan.